Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ƙarƙashin bishiyar mangwaro Namra ta zauna, kasancewa ta riga Amira isa gurin. Kamin ta zauna ta ji wayar ta yi ƙara alamar saƙo, sai kawai ta fasa zaman, sai ta koma gefe tana ƙoƙarin buɗe saƙon. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amira, you fuck you. Ba shi da ta zaro ido ganin irin reply ɗin da ya mata. Hankalinta ya tashi sosai har ta kasa jin kiran da Namra take mata. Sai ta yi mata kira kusan huɗu sannan ta amsa, kamar a firgice ta jiyo ta kalle ta. Lafiya Namra ta tambaye ta ganin yanayinta duk ya canza. Ƙarasuwa ta yi kusa da ita ta dafa ta nuna tana faɗin, ba komai. Yaya ne ya min text, ina jin Ammi ba lafiya, bar na je gida. Ko na raka ki? A'a no, ki zaman ki, da sauƙi ai. Bata tsaya jin abin da Namra za ta ƙara cewa ba, ta nutsu ta nufi hanyar fita da sauri. Hankalin Nara sai duk ya tashi, tana jin kamar mahaifiyarta ce. Har ta yunƙura za ta tashi sai kuma ta koma ta zauna. Hango Maryam da ta yi tafe ta doso inda take. Kusa da ita ta zauna ta ja hand out ɗinta gabanta tana ƙoƙarin cire hijabinta. Anti Namra, yanzu shi kenan kin yi watsi da karatun ki ko? Namra ta sauke ajiyar zuciya. Haba Maryam, kina min wannan magana kamar baki san halin da nake ciki ba. Allah ya kyauta, amma ai ke kika jawo kanki. Ya dai kamata a ce kin fara yi ma kanki karatun ta nutsu, ba wai a zo a zuga ki kawai ki hau kan layi ba. Maryam, babu wanda ya zuga ne, kawai kin san bawa baya wuce ƙaddararsa. Dan Allah ki daina ganin laifin Amira. Ba laifinta nake gani ba, amma dai ina tunatar da ke ki yi hankali da yarinyar nan. Jiki yana bari babu alheri a abotar nan taku. Dan tuni ba yau ba na lura da irin shigo-shigo da zurfi da Amira take miki, dan tana kishin ki. Amira bata da wannan halin Maryam, baki fahimce ta ba ne ba. Bata da wannan halin take kishin ki. Amira tana baƙin ciki ta ga kin ɗinka sabon kaya ita ba ɗinka mata ba. Amira tana baƙin ciki a ce kin fita zarra a jarabawa. Amira ba ta ƙaunar a tare ki a hanya in ba ita aka tara ba. In yau kika sayi sabon takalmi sai Amira ta siya. Idan abin farin ciki ya same ki a take Amira take canza fuska. Idan wani abu kika samu sai ta san yadda ta shiga ta fita kika hallakar da shi, sannan hankalinta ya kwanta. Ke duk baki lura da hakan ba? Anti Namra, ƙarshen duniya fa muke, kuma Annabi da kansa ya faɗa a cikin al'umma ƙarshen duniya kawai rashin amana da cin amana da rashin yarda. Wallahi ki yi hankali da mutane. In ma wani sirri ki ne kar ki ƙara faɗa wa Amira, don daga lokacin da ke kanki kika kasa ɓoye sirrinki a cikin ki har kika faɗa wa Amira, wallahi kamar kin faɗa wa duniya ne. Namra ta yi shiru tana kallon yadda Maryam take tsira baki tana faɗin maganganu, zuciyarta da nazarin kalamanta. Ita kanta tana yanzu tana zargin Amira tun daga abin da ya faru da ita. Sai da yadda Amira take nuna mata akwai aminci a tsakaninsu, yakan rikita zarginta. Ki manta da Amira, yanzu dai Abba ya ce ki kawo Asim zai aura miki shi. Ya kika ji a ranki? Ni ma dai ban sani ba, amma ina jin kamar ban kyauta wa Abba ba, kuma ba zai fahimce ni ba idan kuma na kawo wani wanda ba Asim ba. Asim zai ci gaba da kawo ni a matsayin mayaudariya, ban san yadda zan yi ba. Yanzu dai Uzair ya fasa auren ki, don haka duk wanda zaki aura babu ruwan Abba, kuma ba zai karɓi wani excuse daga gare ki ba. Kin ga? Gara ma ki aura Asim ɗin, in ya so sai ki ji da Abba. Maryam, ban san inda Asim yake ba, mahaifiyarsa ma ta ce min bata san inda yake ba saboda ni ya bar garin nan. Ƙarya take ta ce bata san inda yake ba. Shi Asim ɗin yaro ne da zai gudu bai faɗa wa mahaifiyarsa ba. Baya gari ya aka yi Amira ta gan shi? Ni ma ban sani ba, ta ce min kiran ta yi a waya. Kin gani ko? Wannan Aminar munafuka ce, ni zan taya ki neman sa. Har gurin uwarsa zan je kuma ta yi min maganar banza na ci mata mutunci. A'a ni dan Allah kar ki mata rashin mutunci, ki bi ta lamana. Ke fa Anti Namra kina da matsala. Mutanen duniya in ka sake musu su ci maka tuwo aka. Kawai idan mutum ya maka zuma sai ka masa wuta, idan kuma ya maka yayyafi sai ka masa ruwa. Ni dai na ji, amma ban da rashin mutunci kin ji? Ta tsira baki gefe. Na ji, tashi mu shiga ciki. Ni yunwa ma nake ji, ganin Amira ya sa na shigo nan. Miƙewa da Nama za ta yi ta ji abu ya gangaro mata a ƙafa, tana ɗaga zanin da ta ga jini. Limshe ido ta buɗe ta kalli Maryam da ke kallon ta, sannan ta riƙe hannun da suka shiga ciki.
Tana shiga Maryam ta nufi kicin, Namra kuma ta nufi ɗakin ta cire kayan jikinta, ta gyara jikinta, ta sa far, sannan ta saka wasu tufafin. Uzair sai Safa da Marwa yake, hankalinsa ya kasa kwanciya tun lokacin da Amira ta masa text ɗin shirman da ta aikata. What if idan aikin ya dawo gare shi, tunda malam ya ce in dai aka yi aikin dole ne ya ci? Najib ya dafa shi. Uzair, ka kwantar da hankalinka mana. Haba Najib, wani irin kwantar da hankali kamar baka san yadda abin nan yake ba, kuma kana ganin ta je ta aika mana shirme. Ban san abin da yake damun iskar yarinyar nan ba. Ka natsu mana. Sai mu kira malamin mu faɗa masa abin da yake faruwa. Sai a lokacin ya zauna tashin hankali ƙarara a fuskarsa. Kira biyu malamin ya ɗauka, sai Najib ya amsa yana mashi bayani. Malamin ya haɗe yana jimamin abin, sai tambayar yadda aka yi suka yi wannan kwaɓar yake. Yanzu dai mu saurara nan da kwana 2 mu gani. Yanzu malam, babu wani abu da za a iya yi? Babu wata mafita? Mafita ɗaya ce. A nemo kurciyar nan a cire layar da aka laƙa mata. Ka san kuma mun riga mun saki kurciyar ka. Kamunta yanzu abu ne ba zai yiwu ba. Sai dai ka san ai da sunanta yarinyar muka yi, don haka ku ɗan dakata tukunna, mai yiwuwa ya iya kama ta. Ko a sa ta cire rigar? A'a, duk ta cire rigar ba tare da aikin ya shiga ba jikinta zai iya dawowa, ka san lamarin iska. Ok, to mun gode. Najib na kashe wayar Uzair ya miƙe tsaye yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka cece ni ni Allah. Jafar ya ajiye wayar hannunsa ya kalli Uzair ya ce, haba dai mana, ai ko aikin zai dawo akan ka zai koma ba akan Amira zai koma ba. Uzair ya kalle shi, amma dai ba ita ta yi aikin ba. Easy man, ai ta yi kuskure, kira ta mu ji yadda ta yi wannan banzan shirma. Jafar na gama wayar Uzair ya ciro wayar sai danna mata kira. Amira, kuka take sosai tunda ta baro gidan, sa'anama take kuka har ta iso gidan. Bata bari Ami ta ga shigowarta ba, sai kawai ta shige ɗakin da ta hau kuka ba ji ba gani. Ita kanta idan za a tambaye ta bata san dalilin da kukanta ba. Ita tana jin kuka ya zo mata ne kawai. Ganin lambar Uzair ne yasa ta ɗauka ta ƙara a kunnenta. Amira, ta yaya kika yi wannan shirman? Ban faɗa miki ba a son a samu matsala ba? Ai ta sa rigar, to ban waye ce ki bari ta sa ba tare da haila ya zo mata ba. Wace irin mahaukaciya ce ke? Yanzu idan ba a yi dai ba me zai faru? Ban sani ba. Sai ya kashe wayar. A take zuciyar ta soma raya mata Namra haukacewa ce kuma ita za a zarga tunda an ga shigar ta gidan. Gashi Maryam ta haɗu da ita, hakan yasa ta fashe da kuka, zuciyarta na raya mata lallai a san tana dab da tonuwa. Haka ta wuni ta kwana da tunanin abin da zai faru. Namra gashi kukan ya tsaya mata, ta takura kanta a ɗaki. A ɗayan ɓangaren kuma tana tunanin inda ta sama wa kanta mafita, don ji take kamar wani abu zai faru da Namra. Tunda bata yi daidai ba kuma ba makawa ita za a zarga. Jini take duk ta tsani kanta, zuciyarta na raya mata ta gudu kawai kamin asirinta ya tonu. Maryam daga makaranta ta wuce gidan iyayen Asim, cikin ladabi ta yi sallama ta shiga, sai mahaifiyarta ta amsa mata dan ita kaɗai ce yau a gidan. Har ƙasa Maryam ta rusuna ta gaishe ta, ta ɗan kawar da fuskarta dan ta gane ƙanwar Namra ce tunda sun taɓa zuwa tare da ita. Lafiya ƙalau. Dan Allah ko Asim na nan? Bayan na yayarki ta zo nan na faɗa mata baya nan, ni ma ban san inda yake ba. Daga nan sai Maryam ta canza salo. Kin san inda yake kam, dan babu yadda za a ce uwar kamar ki ba ta san inda ɗanta yake ba. Shi Asim ɗin yaro ne da sai zai bar gida ba tare da ya sanar da ke ba? Au to, ƙarya zan miki? Macuta maciya amana, bayan kun gama cin moriyar ɗana sannan za ku watsa masa ƙasa a ido. Yanzu dan munafurci ne za ku dawo kuna neman sa kamar ya ci bashin ku. Bashin me ya ci mana? Ya je ya ɗauke ‘yar uwata hankali ta haukace ta ce shi take so. Ya ce ta kawo shi ta aura, a aura mata shi, shine kuma dan rainin hankali zaki ce baki san inda yake ba. Wallahi sai kin nemo shi duk inda yake. Kuma na je na faɗa Abba ya sa a kulle ki da ke da dangi ki. Har sai Asim ɗin ya dawo, dan ba za ku sa ma ‘yar uwata matsala ba. Eh ai za mu iya, tunda ku ‘yan siyasa ne, ku ne gwamnati, amma bari ki ji na faɗa miki. Ni ɗana ba zai auri ‘yar marasa mutunci ba. Maryam ta matso kusa da tana zara ido. Oh, uwata ce mara mutunci ko? Ni ban ce ba, salon ki zaki kulle min kulalle ya, to Allah ba taki ba. Ni na faɗa miki, wallahi ko ki nemo inda ɗanki ko kuma abin da ya faru da ke, ke kika ja. Mahaifiyar Asim ta nuna Maryam da yatsa, ke wannan da ganin ki ba za ki gama lafiya ba. Maryam ta kuma tuma ta dire. Ƙwarai ba zan gama lafiya ba saboda da kika halicce ni, ai baki dan na gama lafiya ba. Ta faɗa yadda idan aka je lahira za ki ji daɗin ƙona ni da wuta ko? Ai ke ce ba za ki gama lafiya ba, tsohuwa da kina ƙaryar baki san inda ɗanki yake ba. Ko kunya ba ki ji ta da ki ƙirji. Ke ni kike faɗa wannan maganar? An faɗa ɗin bari ai biri ai a hannun malami yakan yi guɗa, a hannun ba ma guje sai kuka, kuma wallahi ko ki nemo ɗanki ko ki shiga matsala. A nan Maryam ta tofar mata da yawu ta wuce tana bankaɗar mutane suka fara cika cikin gidan gurin kallon faɗa. Sai da aka kwana biyu sannan Maryam ta labarta ma Anta Amarya da Namra yadda suka yi da maman Asim. Ran Anta Amarya ya ɓaci sosai, daga ita har Namra ba su ji daɗin abin da Maryam ta yi ba. Ke Maryam ba wata ba, Allah ya sauke miki baƙin mutane. Kullum ana miki magana amma kamar ba a yi.
Rashin kunya, an faɗa miki abin ƙwarai ne? Ai gashi nan bakin mutane a kanki wallahi Allah ya sauwaƙe miki wannan rayuwa. Maryam ta ɓata rai sosai, dama ta san za a rina don ta san sai Anta Amarya ta yi mata faɗa. Tunda ta faɗa mata yadda suka yi musayar baki da mahaifiyar Asim. Anta Amarya kam sai hararta take tana jin kamar ta dake ta. Aure zaki kuma mace kike wallahi, ki canza rayuwa don baki san inda zaki faɗa ba. Na ji anti, ki yi haƙuri. Kin san ni yarinya ce har yanzu. Namra ta yi mata wani kallo. Ke ce yarinya? Sai kawai ta sa dariya ita da Aisha. Anta Amarya ta ɗauke kai tana amsa sallamar Ammi. Cikin tashin hankali ta doso inda Anta Amarya take, gyalenta ma a baibai ta yafa shi. Hajiya Amina, lafiya na ganki haka? Ta zauna saman kujera tana kuka. Wallahi ba lafiya ba. Amira ta tun jiya ba mu ganta ba. Da ba san inda take ba. Gaban Namra da Anta Amarya ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake fitowa a bakin su. Namra ta ce, amma an bincika ko ina ko ba a ga inda take ba? Bata ce ba, tun da ta fita ta ce min nan za ta zo inda kike, ban sake saka ta a idona ba sai da safe. Ko da na shiga tare da ita tana kuka, wai kanta ke mata ciwo, sai min take tana jin tsoro. Da bata magani ta sha sai ta yi bacci. Ko da na sake leƙowa ɗakin da duba ta sai na ga bata ciki. Na duba ban ga jakarta ba da wayarta, sai na ɗauka ko ta zo nan, har dai na shiru. Sai da abbanta ya dawo muka yi ta neman ta ba mu ganta ba. Idan an kira wayarta kuma a kashe. Haka kuma kwana cikin tashin hankali. Da kuka sosai ta ƙarasa maganar. Sai hawaye suka sulalo a idon Namra. A take ta fasa kuka. Anta Amarya ta ce, wallahi rabon ta da gidan nan tun shekaran jiya ranar Laraba ban sake saka ta ido ba. Allah ya sa lafiya. Wannan yarinya ko ina ta shiga? Namra ta share hawayen idonta. Ammi, ba ku mata komai ba? Ta faɗa ba faɗa ta yi da wani ba? Kuma babu wanda ya yi mata sallama ko da a waje ne? Wallahi ban mata komai ba, kuma ni dai ban san me na yi mata ba. Kuma bata min sallama ba. Amma dai babanta ya kai ma 'yan sanda report ko Allah zai sa a gane inda take. Amma ke Namra baki san inda Amira za ta iya zuwa ba? Wallahi ban sani ba. Ranar ma da ta bar gidan nan na kamar an yi mata saƙo sai ta ce min wai ke ce baki da lafiya, bari ta tafi gida. Washe garin ranar ne ma na ce Maryam ta je ta duba ki. Sai ta ce min ai sun haɗu da Amira ta ce mata kin ji sauƙi. Wallahi ni ban yi wani ciwo ko rashin lafiya ba, ƙalau nake. Na shiga uku, yau ina Amira ta shiga? Da kuka ta tashi ta nufi ƙofa, Anta Amarya na ba ta haƙuri har gurin bakin gate suka raka ta. Lokacin da ta dawo ne Hajiya Barau take tambayar ta lafiya, ita ma Salati ta sa lokacin da ta ji abin da ya faru. Suna cikin magana sai ga Namra ta fito sanye cikin hijabi tana hawaye. Tana ƙarasowa kusa da sa Anta Amarya ta ce, Namra ina zaki? Anti, zama bai kama ni ba tunda Amira ta ɓata. Hajiya Barau ta riƙo ta. Wallahi babu inda zaki, ki je neman ta ke ma a ɗauke ki ko kin manta abin da ya faru ne. Allah dai ya sa ba Asim ɗin da ya sace shi ba ita ma. Namra ta yi saurin girgiza kai, wallahi ba shi ba ne. Asim ba zai haka ba, Asim ma baya garin nan gaba ɗaya. Ai fa sai ki kuma irin abin da ake miki za a mata inna insha Allahu mutum ɗaya ne yake wannan mugun abu. Wallahi ba wanda zuciyarki take zargi ba ne, Asim baya garin nan. To a ina yake? Hajiya tambaya tana mata wani makirin kallo. Ni ma ban sani ba, amma dai ba shi ba ne. Anta Amarya ta kasa magana sai tsawa da ta daka musu. Ai sai ki tsaya a nan kina gardama da uwarki akan abin da baki da tabbaci. Wuce ki koma ciki, babu inda zaki je. Ba dan ta so ba ta juya ta koma ciki tana kuka. Anta Amarya ta rufa mata baya tana mata faɗa wai tana gardama da Hajiya kamar ƴar uwarta. Hajiya Barau ta tsire baki ta shige fat ɗinta, zuciyarta na raya mata Namra ta san inda Amira take. Bedroom ɗin ta shiga ta ɗauki waya ta kira Uzair tana labarta masa abin da ya faru. Ya kaɗu matuƙa shi kansa. Ya kwana biyu yana kiran wayar Amira amma baya samu, sai dai wani ɓangaren hankalinsa ya kwanta. Sai kamar asirin kan Amira ya koma ba kansa ba. Bayan ya gama waya da Hajiya ya kira da Zabi labarta masa ɓatan Amira. Kaga abin da nake faɗa ma ko? Ai dama na ce maka aikin ba akan ka zai dawo ba, akan Amira zai koma. Ban sani ba ko nawa ne ko nawa ne na tafe da Najib, amma ina cikin tashin hankali.
Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, amma kuma ka rufe wannan maganar. Ya za ma in faɗa, Allah dai ya sauƙe, ni wallahi ba zan sake irin wannan abin ba. Najib ya sa dariya, Uzair ka cika tsoro da yawa, shi yasa kai saki har waɗannan abubuwan suka faru. Ni dai na ji, daga haka ya kashe wayar ya nufi ɗakin matarsa. Hajiya na gama waya da Uzair sai ta kira wata ƙawar ta ce, Ammi bugu 1 zuwa 4 ta ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Hajiya, yanzu nake labarin ki nace ko kina da labarin abin da ya faru? Wallahi bani da labari sai yanzu nake jin abin da ya faru. Shi ya faɗan Ammi ta zo da kanta ne dan wallahi sam ni amarya bata faɗa min ba. Au kina nufin sai yanzu kika ji? Wallahi sai yanzu, shi yasa ma na kira ki. Namra ta dake ƙasa ta ratse, ita ba Asim ba, ita ba Asim ne ya sace Amira ba. Waye ne Asim kuma? Ina wani tsohon saurayin Namra wanda na taɓa baki labari na ce miki mahaifinta ya mata miji amma ta ce ba ta so sai shi, ko kin manta? A'a na tuna, ɗan makarantar su ko? Allah ya barki, shine fa. To ai kin san shine ya sace Namra kwanakin baya, har shi yasa ma mijin da zai aure ta ya ce ya fasa. Ke ya sace ta fa kika ce? Wallahi ya sace ta kuma ta bi shi. Kuma kin ga ita Amira ta Ta faɗa ta ce shine ya zo ya tafi da Namra ɗin, kuma duk nan mutanen unguwa sun shaida haka dai, sun ce sun ji lokacin da yake magana. Har fa iskanci da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ko shi ya sace Amirar? Ni ma dai shi nake zargi, kuma magana ta gaskiya Namra ta san inda Amira take, saboda ta san inda shi Asim ɗin yake. Saboda ɗazu take ƙoƙarin kare shi, ko baya garin nan ma. Magana dai babu kai babu yi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.